Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci gaba da sharhin littafin Al'ajurrumiya, wallafar Allama Muhammad bin Muhammad bin Dawud As-Sanhaji alaihi rahmatullah. A darasin da ya gabata mun kalkale magana akan kana da ‘yan uwanta, inna da zanantu da ‘yan uwansu baki ɗaya. Yau kuma za mu tashi akan babin da yake bayani akan anna'at. Idan an ce anna'at, iya fara shi kai tsaye da cewa ana nufin sifa. Kamar mu ce da Hausa dogon yaro, dogon yaro. Za mu kula da cewa yaro suna ne, dogo kuma siffarsa ce. To wannan dogo ɗin ita ce anna'at a Larabci, da fatan an fahimta. Haka idan aka ce anna'at ana nufin kusan a ce sifa, duk da yake malaman nahawu sukan bambance tsakanin, wato wasu daga ciki su ce na'at ya bambanta da sifa ta wani dalili. Ta ba za mu ambata a nan ba domin kada mai koyo ya rikice. Allah masa rahama ya ce anna'at tabi'un lil man'ut fi raf'ihi wa nasbihi wa khafdihi wa ta'rifihi wa tankirihi. Wato na'at yana bin man'uti. Idan an ce an man'ut shine mai sifa, kamar yadda in mun ce na'at siffa ɗin kanta, shi kuma an man'ut mai sifa ɗin, wanda yake da sifa ɗin. Kamar yadda na baka misali na ce dogon yaro, dogo sifa ce, to yaron shine mai sifa ɗin, to kaga ya zama shine al-man'ut. Alwaladu tawil, alwaladu at-tawilu, dogon yaro, sai mu ce alwalad a nan al-man'ut ne, mai sifa ne, shine wanda aka siffanta. At-tawilu dogo, wannan ita ce sifarsa. To kaga kenan alwaladu al-man'ut, at-tawil kuma sai mu ce shine an-na'at. Da haka malam ya ce na'at yana biye da man'utin sa a hukuncinsa. Abin da yake nufi da tabi'ul lil man'ut, wato duk irin hukuncin da wato man'uti suna wanda aka siffanta ya ɗauka a nahawu ta fuskar irabi, to na'at ma zai ɗauka. Kusanto da ma'ana, idan man'uti wato mai sifa ya kasance marfu'i, to na'at ma zai zama marfu'i. Kamar ka ce alwaladu azzakiyu, alwaladu zakiyu. Mu kula da kalmar alwaladu shine man'ut wanda aka siffanta, amma kalmar azzakiyu sifarsa ce. Yayin da alwaladu ya ɗauki damma ya zama marfu'i, sai azzakiyu wanda sifa ce ta alwaladu ita ma ta zamanto ta ɗauki damma, wato marfu'i ne. Saboda duk inda mutum zai shiga, zai shiga ne tare da siffarsa. Sifa ba ta rabuwa da zati da'iman, tana lazimtarsa ne, shi yasa a irabi ma suke ɗauka hukunci ɗaya. Haka idan man'uti mai sifa ya zama majruri, to haka shi ma sifa za ta zamanto majruri. Kamar ka ce sallamtu ala alwaladi ad-dawili. Sallamtu ala, kaga harfin jarri, alwaladi ismun majrurun shine man'uti kuma wanda za a siffanta, ad-dawili kaga sifarsa ce, ita ma ta zama majrur. To haka duk abin da wancan ya ɗauka shi ma wannan sai ya ɗauka. Shine ma'anar anna'at tabi'un lil man'uti, na'at yana biye da man'utin sa fi raf'ihi a hukuncin rufu'arsa. Wato idan na'at marfu'i ne to man'uti marfu'i ne, to na'at ma zai marfu'i. Wa nasbihi da nasbarsa, idan na'at mansub man'ut wato wanda aka siffanta mansubi ne, to na'at ma zai zama mansubi. Wa khafdihi da khafdarsa wato kasararsa. Wa ta'rifihi da ta'rifinsa, ma'ana idan al-man'ut wanda aka siffanta ya ɗauki alif da lamun, to shi ma na'at sai ya ɗauki alif da lamun. Kamar in ce alwaladu, kaga ya ɗauki alif da lamun, to duk siffar da zan bashi ita ma dole in sa mata wannan alif da lamun. Kamar in ce alwalad aljamil, kaga aljamilu ta ɗauki al saboda alman'ut wanda aka siffanta yana da al. Duk da yake ba al ce kaɗai alamatu ta'rif ba, za mu yi bayani akan ta a gaba insha Allah ta'ala. Wa tankirihi da nakirarsa, ma'ana idan man'uti ya zamanto nakira, to na'at ma zai zama nakira. Kamar ka ce rajulun dawilun, waladun zakiyun, ɗalibatun jamilatun misali. Kaga ɗalibatun nakira, sai sifarta ta zamanta ita ma nakira, muka ce jamilatun. Taqulu shi ne malam ya baka misalai, ya ce taqulu zaka ce qama zaidun, zaidu ya tashi, al'aqilu mai hankali. Kaga a nan al'aqilu sifa ce ta zaidu. Me yasa al'aqilu ya ɗauki alif da lam tare da cewa zaidun kuma shi ba shi da alif da lam? Kaga ai a ka'ida tunda zaidun bai ɗau alif da lam ba, to al'aqilu ma ba zai ɗauka ba. Amsa ita ce kalmar zaidun ma'arifa ne kuma alam ne, ɗaya daga nau'i bakwai wanda baya buƙatar sai an sa mai al zai zama ma'arifa. Da haka kasancewarsa ma'arifa.
Shi yasa sifarsa ta ɗauki al ko da shi bai ɗauka ba. Domin wannan al ɗin adatu ta'rif ce, harafi ne da yake fa'idantar da cewa wannan sunan ma'arifa ne. Bayani zai zo a ƙarin bayani zai zo a gaba. Wa ra'aytu zaidan al-aqila. Yayin da zaidan ya zama maf'ulun bihi ya ɗauki fataha, sai al-aqila shi ma ya ɗauki fataha domin na'at ne na shi zaidun ɗin, wato sifarsa ce. Wa marartu bi zaidin al-aqili, na gifta ga Zaid da Zaid, na gifta ta zaidu ta wajen zaidu mai hankali. Kaga zaidin ya ɗauki ƙasar, al-aqili shi ma sai ya ɗauki kasara domin na'at ne na zaidin. Zaidin shine wato al-man'ut. Yayin da ya zamanto cewa mun ce na'at yana biye da man'utinsa a hukunce-hukuncensa gaba ɗaya, daga ciki har da ma'arifa, shine wa ta'arifi. To dole malam ya sanar da mu nau'e-nau'en ma'arifa domin cika fa'ida. Saboda kada ka zaci cewa idan an ce na'at yana biye da man'utinsa a cikin ta'arifi, wato kasancewarsa ma'arifa, shi ma zai zama ma'arifa, ka zaci cewa dole sai sun ɗauki alif da lam ne suka zamanto ma'arifa. A'a, ka sani cewa shi man'uti, wato wanda za a siffanta suna, idan ya zo a matsayin ma'arifa, to ka sani ma'arifa nau'i bakwai ce. Ma'arifa a wajen Balarabe ba wai al ce kaɗai adatu ta'rif, wato ita wannan wani abu ne daban. Da haka ma'arifa nau'i bakwai ce. Ita wannan al ɗin, wato sunan da ya ɗauki al, ɗaya ne daga cikin nau'o'in ma'arifa guda bakwai. Sannan mu sani cewa ita kanta al ɗin tana hawa kan kalmar da asalinta na kira ne, ta juya da ita ta koma ma'arifa. Don haka in ka ɗauke wannan, sauran duk ba sa buƙatar al. Malam ya ce wal ma'rifatu khamsatu ashiya, ma'arifa nau'i biyar ce. Na ɗaya al-ismul mudmar, damiri. Duk inda ga damiri, wato wakilin suna, wannan sunan ma'arifa ne, ba tare baya buƙatar sai ka sa mai al, saboda ai shi ma'arifa ne akan kansa, baya buƙatar wata alama da za ta nuna cewa shi ma'arifa ne, domin ginin sa ya shi ma'arifa ne akan kansa. Kamar ana, ni, anta, dukkan waɗannan ma'arifai ne. Kaga da a ce za mu ɗauko kalmar ana mu mai da ita man'uti, kuma za mu kawo mata na'at. Misali in ce ana ɗalibu, ni ne ɗalibin. Ana at-ɗalibu, sanda na ce ana at-ɗalibu, za mu ga ana ma'arifa ne, kuma shi ne man'uti, shi aka siffanta. At-ɗalibu shi ne sifar, wato sifata ta ni ana. Kaga ban ce al'ana ba, sai ce ana, kuma can na ce at-talibu, sai zama sifar kaɗai shi na ɗin ita zan sawa al, amma shi ma'arifa ɗin ba zan sa mai al ba, sai dai idan asalinsa na kira ne nake so ya koma ma'arifa, kamar da bayani zai zo a gaba. Da haka ana a nan ma'arifa ne akan kansa, baya buƙatar wata alama, da haka baya buƙatar al. Haka gaba ɗayan damirai, ana, anta. Sai ce walismul alam, sunan yanka, shi ma ma'arifa ne, baya buƙatar al, shi ma'arifa ne akan kansa, ba sai mun sa masa al ba. Kamar zaidun, nahau zaidun wa makkatun, kamar ka ce zaidun aljamil, makkatun almukarrama. Wal ismul mubham, da suna wanda yake a dunkule, wanda ba shi da ba a fassara shi ba, irin su ismul ishara, irin su ismul mausul, irin su ismul istifham. Shi yasa ce nahau misalin hadha wa hadhihi wa haula. Wal ismul ladhi fihi al alif wal lam, to an zo wajen da sunan da asalinsa na kira ne, amma hawan alif da lam kansa ya mai da shi ma'arifa. To wannan ma nau'i ne daga cikin nau'o'in ma'arifa da muka sani. Kenan na kira idan ana so ya koma ma'arifa sai a sa masa al. Kenan al ɗaya ce daga cikin alamomin ma'arifa. Shi kuma ma'arifa kamar da muka ce nau'i bakwai ne. Sauran nau'i shidan zaman kansu suke, ba sa buƙatar wata alama. Amma nau'i ɗaya ne yake buƙatar a sa masa al, shine wato sunan da asalinsa na kira ne zai koma ma'arifa. Shi yasa ce na hawu misalin ka ce ar-rajulu wal ghulamu. Sai nau'i na gaba wanda shine na biyar a lissafin malam, wa ma udifa ila wahidin min hadhihi al-arba'a. Yana nufin abin da aka raba zuwa ga ɗaya daga cikin hudun nan, ma'ana sunan da asalinsa na kira ne, amma idan aka mai idafa ya zama al-mudafu zuwa ga ɗaya ga nau'in ma'arifofi da ake da su, to shi kenan ya tashi daga na kira ya koma ma'arifa. Kamar in ɗauko sunan Zaidu, kaga ma'arifa ne. To idan ina so in yi idafar littafi, kitabun na kira ne, ina so in mai da kitabun ya zama al-mudafu, zaidun mudafun ilayhi, sai mu ce kitabu zaidin, littafin Zaidu. Kalmar kitabu asalinsa na kira ne, amma yayin da na raba shi zuwa ga zaidun, wanda zaidun ɗaya ne daga nau'o'in ma'arifa, wato alam, to sai shi ma zaidun ya tashi daga na kira ya koma ma'arifa. Daga cikin wato a wannan nau'o'in ma'arifa akwai wato almunada al-maqsud. Almunada al-maqsud, kamar ka ce ya rajul, ya kai wannan mutum.
Asalin rajulun ma'arifa ne, na kira ne, amma kalmar ya ɗin da ta hau kansa kuma shi ake nufi da kiran, duk da ba ayyana mutum ba, amma fuskansa tasa da aka yi ita ce ayyana, ya rajul, ya walad, to wannan ma ya zamanto ainihin wato ma'arifa. Don haka man'uti idan ya zo a matsayin ma'arifa, to dole na'at ya zama ma'arifa. Sannan ka kula, kasancewar man'uti ma'arifa ba yana nufin dole sai ya ɗauki al ba, sai dai in asalinsa na kira ne sai ya koma ma'arifa ta dalilin hawan wannan al ɗin. Amma in ban da haka, a sauran gaba ɗaya ba sa buƙatar a sa musu wannan al ɗin, sai dai ita shi kuma na'at ɗin dole shi a sanya masa al ɗin. Kamar ka ce Zaidun al'aqilu, kaga Zaidun baya buƙatar al domin alam ne akan kansa, ya zama ma'arifa akan kansa. Amma al'aqil, na'at ɗin nasa sai ka sanya masa al. Haka idan wannan sunan asalinsa na kira ne, al ta hau kansa ta mai da shi ma'arifa, sai mu ce alwaladu misali, alwaladul balid, wawan yaro misali, ko soko haka, alwaladu albalid. Ka ƙiyasta da kanka, za ka iya fahimtar su ɗaya bayan ɗaya. Wannan kiratu kullu ismin sha'i'in. Malin ya ce shi kuma ma'arifa shine dukkan sunan da ya yaɗu fi jinsi, a jinsinsa. Ma'anar yaɗuwarsa a cikin jinsinsa, kowa zai iya ɗaukar sunan. Kamar yadda in na ce maka waladun, duk jinsin yaro za mu iya ce mai waladun. Bintun, duk jinsin yarinya za ta iya ɗaukar sunan bintun. Shine ma'anar sha'i'un ɗin fi jinsihi. La yahtassu bihi wahidun duna akhar, bai keɓanci wani banda wani ba, duk wanda ya shafi jinsin zai amsa sunan. Wa taqribuhu, kusanto da ma'anarsa shine kullu ma saluha dukhulul alif wal lam alai, shine dukkan abin da zai yi alif da lam ta hau kansa, to na kira ne wannan abin. Na hawa ar-rajulu, asalin sa rajulun ne. Al-farsu, asalin sa farsun ne. To duk kalmar da zai yiwu ka ɗora mata alif da lam, asalin ta ma'arifa ne, ka na kira ne, wata ce na kira, na kiratun qabilu al-mu'athiran aw waqi'un mawqi'a ma qad dhukira, wa ghayruhu ma'rifatun kahum wa dhi wa hinda wal ghulami wa ibni wallazi. A har ƙarshe kamar da Ibn Malik ya faɗa cikin Alfiya. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.